Samun ganin jinjirin wata ranar 29 ga watan Sha'abana na shekarar Musulunci ko kuma cikar watan na Sha'abana kwana 30 shine sharaɗin soma azumin watan Ramadana ga musulmi da ke ko'ina cikin faɗin duniya. Sai dai wasu lokuta a Najeriya wasu musulmi kan samu rabuwar kawuna dangane da duban wata, duk da yake kwamitocin kula da duban wata na ƙasa da na fadar shugaban majalisar koli a kan lamuran addinin Musulunci na ƙoƙarin sanar da jama'a kwanakin wata na Musulunci. Shugaban majalisar kuma sarkin musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar ya ce jama'a su daina kulawa da batun kwanan wata na wasu ƙasashe kamar ƙasar Saudiya, kana su mayar da hankali ga umarnin da shugabannin su ke basu.
Mu ba mu Saudiya. Mu muna namu, suna nasu, amma abu guda ne. Haka mu rarraba a dubi wata an gani a faɗa muna don mu faɗi da sauri da masu shirya azumi, masu da ranar sauransu na tsaye su fara.
Batun duba da kuma tabbatar da ganin wata na musulunci nauyi ne da ya rataya ga jagoran musulmi. Saboda haka shugaban kwamitin kula da lamuran addinin musulunci a fadar sarkin musulmi, wanda kuma shine wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Ali Junaidu, ya ce a Najeriya sarkin musulmi ne shari'a ta ɗorawa wannan nauyin.
Na tabbatar da ganin wata ko ba a gan shi ba. Shi ma kai ne ba shi ke tashi kawai ce an ga wata ba a yi azumi ba, ko ba a ga wata ba ko a aji azumi ba, a'a, sai an bi duk uwayen ƙasa, duk sarakunan jihohin musulmi na arewa da na kudu gaba ɗaya na Najeriya, an ji ko sun gani ko ba su gani ba. Idan aka yi wannan, shi kenan sai a ba da sanarwa an ga wata.
Malaman addinin musulunci na ci gaba da tsokaci akan batun duba da tabbatar da ganin wata da kuma ko ganin wata a wata ƙasa kan isar ma jama'ar da ke zaune a wata ƙasa. Sarkin malaman Sokoto, Malami Hayya na Mallam Boyi, yana mai cewa.
Ba dole ba ne a ce dukkan duniya ta ɗauki azumin watan Ramadan, saboda akwai wani abu ce mai ikhtilaful matsali'i, saɓanin mafitar wata. Shina yiwa mu su sun gani ba mu gani ba, ko mun gani ba su gani ba. Don haka saɓanin ikhtilaful, amma su mahi wasu malamai sun ce babu saɓanin ganin wata, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ku ɗauki azumi idan kun ga wata, ko sha idan kun ga wata. Ya ce khidabun amul li jami'il umma, magana ce gaba ɗai ga al'umma musulmi.
Shi kuwa alƙalin malaman Sokoto, Malam Ahmad Helele, ya ce ba laifi yin amfani da ganin wata na ƙasar Saudiya.
Don abin da ke cikin cewa Allah yas'alunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun lin-nasi wal hajj. Suna tambayar ka game da jinjirin wata. Allah ce ka gaya musu su jinjirin wata lokuta ne ga mutane gaba ɗaya. Yace kuma wal hajji. Saboda haka ba a ce a bi Saudiya wai duk sanda sun haga wata a bi su ba, amma dai sun hi kowa alaka da wata. Don Allah ce ai mawaqitul lin-nasi wal hajj, kuma hajjin ga can ɗaya aka yi. To tun da akwai wani rukuni tsayayye wanda sai can aka yi ne kuma yana da alaka da wata, to gaskiya sun yi kowa haƙƙi ga matsalar ganin wata. Don in ka ce komi sun kai kure sun kai, ku kun kai daidai, to mun ji akwai azumi daidai, amma kun yi kuren haji. Me an kai? Shi ma hajjin rukuni ne, kuma can ɗaya ake yin sa. Don haka musulmin duniya sun yi ijma'i cewa ba a kuren Arfa. Don ijma'i na jama'a musulmi na duk duniya musulmi tana da wakilci wurin. To kuma tun harko Allah ce ai linnasi wal hajji. Inda ya tsaya ɗaya linnasi sai mu zan daidai da mu da su da kowa. Sai ce wal hajji, kuma hajjin gaba a yi ne garin.
Lokacin watan Ramadan lokaci ne da ake ƙarfafa gwiwar musulmi su ƙara dagewa da ibada tare da yawaita aikata ayyukan alkhairi.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa akan wannan bidiyon. Idan kuma an danna alamar subscribe, sai a danna mana alamar like. Mun gode, mun gode.